Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda mutum zai yi amfani da calculator wajen lissafa profit ɗin da zai samu, loss duk da ba ma fatan samun haka, da yadda mutum zai lissafa liquidation price ɗinsa a Huobi Future Trading. To da farko idan mutum ya shigo cikin Huobi wallet ɗinsa, sai ya zo nan wajen derivative ya taɓa. Bacin ya buɗe mai, sai mutum ya duba daga nan sama wajen wannan plus ɗin zagayen nan, sai mutum ya taɓa. Mutum zai ga inda aka sa calculator. Gashi nan, idan mutum ya danna calculator, bacin ka shigo cikin calculator ɗin naka, nan wajen inda aka sa mana USDT swap ɗin nan, a nan za ka danna domin ka zaɓi coins ɗin da kake so ka yi calculation a kansa, ka san ribar da za ka samu ko faɗuwar da za ka samu ko kuma liquidation price ɗinka. Sai ka zo nan inda aka sa XL ɗin nan, a nan in ka danna za ka zaɓi kalan margin da kake so ka yi amfani da shi domin ka yi trading ɗin. Sai nan inda za ka yi setting ɗin leverage ɗin da kake so amfani da shi. Ya danganta da yanayin coins ɗin da za ka yi amfani da shi. Wani za su baka leverage ɗin da yawa, wani su baka kaɗan. Sai nan inda aka sa long da short ɗin nan, a nan za ka zaɓi idan long za ka yi ko short za ka yi. Sai nan inda aka sa open price, a nan za ka shigar da price ɗin da kake so ka shiga kasuwar da shi. Nan inda aka sa close price, a nan za ka shigar da price ɗin da kake so ka fita daga cikin kasuwar, domin ka ga idan price ɗin ya kai haka, ribar nawa za ka samu ko faɗuwar nawa ka samu. Nan wajen open amount ɗin, a nan ne inda za ka shigar da amount ɗin coins ɗin da kake so ka yi calculation a kansa. Bacin ka gama shigar da wannan open price, close price, open amount ɗin, ka yi setting ɗin leverage ɗinka, ka zaɓi long za ka yi ko short, sai ka danna wajen calculate. To a nan sama ne inda za ka ga ribar da za ka samu ko kuma faɗuwar da za ka yi a nan sama. Misali yanzu a ce za mu shiga kasuwar, za mu yi long, sai muka danna kan long, sai muka choosing ɗin leverage ɗinmu 10 times, sai muka zo za mu shigar da open price ɗinmu. Yawwa, idan mutum ya zo zai shigar da open price ɗinsa, akwai hanya mai sauƙi da ba sai mutum ya koma can baya ba. Mutum zai iya danna kan last price ɗin nan, to price ɗin kasuwar zai zo nan. Sai mutum ya editing ɗin, sai ya sa abin da yake so. To mu bari mu barsa, za mu shiga kasuwa a 0.8. Muna so idan kasuwar ta zo 0.85, muna so mu ga ribar da za mu samu. Amount ɗin namu muna so mu shiga da mana guda 10, sai mu danna calculate. Muna danna calculate, a nan gurin za ku ga ribar da muka samu, gashi nan 0.5 USDT, gashi nan nan. Wannan profit loss USDT ɗin nan gashi nan 0.5 USDT. Haka zalika idan muna so mu ga loss ɗin da muka samu, idan a maimakon kasuwar ta yi sama sai ta yi ƙasa, ta dawo kamar 0.78, sai mu danna calculate. To gashi nan za mu samu faɗuwar minus 0.2. Haka idan short ma za mu yi, sai mu danna calculate, shi ma gashi nan. Idan kuma short muka yi kuma kasuwar ta dawo 0.8 kamar 2 haka, sai mu danna calculate, shi ma kun ga za mu yi asarar me 0.2 dala. Idan mutum yana so ya calculate ɗin liquidation price ɗinsa, to nan inda aka sa liquidation price ɗin nan mutum zai danna, gashi nan. To a can short muka yi, leverage ɗinmu muka yi choosing ɗin 10 times, 10 times, open price ɗinmu a 0.8 muka shiga, open amount ɗinmu mana guda nawa muka shiga? Guda 10 muka saka. USDT ɗinmu kuma 8 USDT ne, sai mu danna calculate. In muka danna calculate, to gashi nan liquidation price ɗinmu zai kama idan mana ya kai 1.85 za a yi liquidating ɗinmu, gashi nan. To wannan su ne hanyoyin da ake bi domin a yi calculating ɗin take profit da stop loss da liquidation price ɗin mutum.